Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Kano ta ayyana Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan Kano, masu celebration na ci gaba da gamuwa da tsautsayi. To waje guda kuma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya ce gwamna ne ya sanya dokar kafiyu ta hana zirga-zirgar mutane. Ya kuma ce shi ba zai hana murna ba matuƙar za a yi ta cikin lumana. Yau ce kuma ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar farin ciki ta duniya. Muna tafa da tarihin Injiniya Abba Kabir Yusuf, sabon zababben gwamnan Kano. Waɗannan duka da ma wasu labaran za su zo a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa a cikin shirin Inda Ranka, wanda 'yan Hausa ke cewar wai ka sha kallo. Yau dai shirin zai kalli batun zaɓen sabon gwamna da aka kammala wayewar garin yau a Kano. Ko da yake ba a Kano ne kawai aka yi zaɓen gwamna ba, tunda dai magana ce da ta shafi ƙasa baki ɗaya. Amma dai ba dan kar a kira ni magori wasa kanka da kanka ba, da sai na ce a duk faɗin ƙasar nan babu zaɓen gwamnan da ya ɗauki hankali kamar wannan na jihar Kano. La'akari da cewar baya ga ganin gwamnati mai mulki ce ta sha kayi a hannun 'yan hamayya, zaɓen ya yi zafi matuƙa har ta kai ma an yi hasashen samun tarzoma a lokacin zaɓen da ma bayan an sanar da wanda ya lashe shi. Amma kuma da yake gari ne na malamai masu hirji da tawakkali, sai gashi an kammala lafiya, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Bayan an ɗauki lokaci ana ta kai ruwa ranar ƙarshe dai, baturen zaɓe Farfesa Ahmad Dukko ya bayyana Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Wakilinmu Abubakar Tijjani Rabiu shine ya wani tun kurkur a shalkwatar hukumar zaɓe ta Kano domin zama idanunmu wajen tattara sakamako da aka ringa kawowa daga ƙananan hukumomin jihar nan 44. To kamar da muka bayyana dai, matasa da ƙananan yara ma suna ta guje-guje a tituna domin nuna farin cikin wannan zaɓe da aka yi. Har ma kuma ana ta samun tsautsayi. Haka ma wasu matasa da ba a san ko su waye ba sun bunka wa ofishin mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara wuta. Ga ƙarin bayanin wannan rahoto da ma wancan rashin ta ido da waɗancan matasa suka nuna daga bakin wakilin Mamin Abdu Baka Noma.
Yanzu haka dai wasu rahotanni sun nuna cewa da sanyin safiyar nan ne gungun wasu matasa suka banka wa gidan mawaƙin siyasar nan Dauda Kahutu Rarara wuta. Tuni wasu hotuna da bidiyo suka ci gaba da karaɗe kafafen sada zumunta kan yadda matasan suka banka wa gidan mawaƙin wuta tare da wasu motoci guda biyu. Wani hoton bidiyo da ya karaɗe kafafen sada zumuntar ya nuna yadda wasu matasa suka riƙa fito da wasu kayayyaki daga cikin gidan suna awon gaba da su. Yanzu haka dai wani hoton bidiyo shi ma da yake yawo a kafafen sada zumuntar ya nuna cewar jami'ar rundunar 'yan sanda sun kama wasu mutane huɗu da ake zargi da hannu wajen ƙona gidan mawaƙin wato Rarara. Haka yasa filin Inda Ranka ya tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, amma har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto bai ce komai ba. A wani labarin kuma, gungun matasan dai a ko'ina cikin birnin Kano suka ci gaba da murnar lashe zaɓen, inda suka dinga amfani da ababen hawa wato motoci da kuma babura. Daga cikin wuraren da matasan suka fitar dango har da sabon titin Mandawari zuwa Tal'udu. Kuma daidai lokacin bikin murnar ne wasu mata da ke bakin titi suka game da ibtila'in haɗari, inda wani mai mota ya buge su, kuma na zargin sa tiyarar motar ne ya ƙwace masa. Wani shaida gani ido ya bayyana a filin Inda Ranka abin da ya faru.
Gaɗa suke yi, su ma sun faka ne ko hutawa suke yi, kawai mai motar yana yanko ta ta ƙwace mai, da ta ƙwace mai matan suna zaune su huɗu ne da almajirai, aka kai almajirai biyu asibiti, su kuma suka mutu.
Bayan faruwar lamarin an garzaya da su asibiti inda ake zaton dukkaninsu sun rasa rayukansu. Hakan ya sa muka zarci gidan ɗaya daga cikin matan a unguwar Sani Mai Nage, mun kuma katarin samun Shu'aibu Yakubu da ke matsayin ɗan wani ɗaya daga cikin marigayyar, ya kuma yi filin Inda Ranka ƙarin bayani.
Wallahi mun ji alhini ƙwarai da gaske, sai kawai na ga an ɗauko ta a mota, na leƙa motar a daidai nan bakin Tal'udu muka haɗu da su. An za a tafi da can garin mahaif garin iyayenta inda za a yi mata sutura.
Da ita kuɗayen matar tana asibiti ana ci gaba da kulawa da ita.
To Allah ya kiyaye gaba. To akan wannan batu na guje-guje da ake yi wanda ke jawo tsautsayi da asarar rayuka da illata mutane, shugaban jam'iyyar NNPP Honorable Umar Haruna Doguwa ya ja hankalin magoya baya da su yi hankali domin kaucewa haɗari.
Na kira ga matasa, musamman masu yin bukunkuna na murnar samun nasararmu, Da su yi abubuwan su cikin nutsuwa, ko da ke mun sani cewa mutane Musa da wannan nutsuwar, kuma ba za su je su fanɗare su yi abin da yake ba musu ka'ida ba. Ga duk wani a gani yana yin wani abu kamar na fasa shago ko wani abu, to ba mutum ba ne, kuma ya kamata lallai a miƙa shi ga hukuma.
Honorable Umar Haruna Doguwa kenan, shugaban jam'iyyar NNPP mai shirin girka gwamnati a jihar Kano. To a yau dai an wayi gari kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Comrade Muhammad Garba, ya bayar da sanarwar sanya dokar takaita zirga-zirgar mutane a faɗin jihar Kano. Kunshin waccan takarda da aka raba wa manema labarai, a cikinta Muhammad Garba ya ce an ɗauki matakin ne domin magance tashin tashina da ka iya faruwa gabanin da kuma bayan bayyana zaɓe. Sai dai kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Hussaini Gumel ya bayyana cewar ba za su hana mutane yin murna ko shagali ba matuƙar ba su keta doka ba. Kuma ya jaddada cewar gwamnatin Kano ce dai ta saka dokar takaita zirga-zirgar.
Wannan doka ce da gwamnati ta sa, kuma a kowane lokacin gwamnati ta sa doka, hakkinmu ne mu bi mu tabbatar da mutanen ƙasa sun bi ta. Duk abin da na alheri ya samu mutum ba laifi ba ne ya fito ya murna. Amma murna wadda za ta canza kamanni da fasali ta aje ana barna, ana ɓatanci, ana sata, wannan abu ne wanda mu jami'an 'yan sanda ba za mu yarda da shi.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano kenan Muhammad Hussaini Gumel. Kamar da aka saba dai duk shekara, cibiyar horas da mata sana'o'i ta Salbar da ke Goron Dutse, layin gidan marigayi na Baba Badamasi, ta shirya bonanzar koyawa mata sana'o'i daban-daban. Wannan karan an karkasa mata zuwa kashi-kashi, misali akwai sabbin yanka waɗanda za su fara koyan ɗinki tun daga farko, sai kuma waɗanda za a koya wa ɗinkin kayan jarirai da zannuwan gado da kayan adon banɗaki da tuntun da ma sauran kayayyakin ado da labulaye da sauransu. Akwai dabarun koya baby dress da kayan manya na sawa da labulaye na 'yar gata da sauransu. Haka kuma akwai dabarun haɗa koyar da turaren wuta da kayan ƙamshi na haɗa wasku. Za a fara sayar da fom daga ranar 24 ga wannan watan da muke ciki, za kuma a fara shiga aji ranar 27 ga wannan wata. Domin neman ƙarin bayani sai a kira lambar wayarsu a 07065671999 ko kuma 08068374638. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Yanzu kuwa bari mu je ga wakilinmu Muhammad Sani Uba wanda ya nazari kan tarihin rayuwar zababben gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.
An haifi Abba Kabir Yusuf ne a ranar 5 ga watan Janairun shekarar 1963 a ƙaramar hukumar Gaya ta jihar Kano. Abba Kabir Yusuf ya halarci makarantar firamare ta Sumaila da ke ƙaramar hukumar Sumaila a jihar Kano. Kana daga bisani ya tafi babbar sakandaren Lautai da ke ƙaramar hukumar Gumel ta tsohuwar jihar Kano, inda ya kammala a shekarar 1980. Ya shiga kwalejin fasaha da ke ƙaramar hukumar Mubi a jihar Adamawa, inda ya samu shaidar ƙaramar difloma a fannin fasahar gine-gine a shekarar 1985. Abba Kabir Yusuf ya kuma tafiya kwalejin fasaha ta jihar Kaduna domin samun shaidar kammala karatun babbar difloma a fannin fasahar ma'adanan ruwa da kula da muhalli a shekarar 1989. Ya kuma yi hidimar ƙasa daga shekarar 1989 zuwa 1990 a ma'aikatar kare muhalli ta jihar Kaduna. Bugu da ƙari, Abba Kabir yana da digiri na biyu, wato Masters, a fannin dabarun kasuwanci da mulki daga Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Ya riƙe muƙamin mai taimakawa tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso daga shekarar 1999 zuwa 2003. Sa'an nan ya riƙe muƙamin kwamishinan ayyuka da gidaje da kuma sufuri a mulkin Kwankwaso na biyu daga shekarar 2011 zuwa 2015. Haka zalika ya yi takarar gwamnan Kano ƙarƙashin jam'iyyar PDP a shekarar 2019. Allah ya albarkaci Abba Kabir Yusuf da 'ya'ya guda 15 da kuma mata biyu.
To an gaishe ka Muhammad kafi sunan Arna. Yau ce dai ranar farin ciki ta duniya, wacce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware kacokan domin tayawa da ɗebewa juna kewa ta fuskar farin ciki. Ga wakiliyarmu Hauwa Aliyu Kiyawa wacce ta yi nazari akan wannan rana.
Majalisar ta ware wannan rana domin magance wa al'umma damuwa da kuma sanya su farin ciki da annashuwa da ma sanya dariya domin ƙarfafa zukata. An dai fara wannan biki ne tun shekara ta 2011, amma majalisar ta fara gudanar da bikin a shekarar 2013. Babban makasudin taron shine wayar da kan al'umma domin tabbatar da ci gabansu ta fuskar bunƙasa tattalin arziki da al'adu tare da sanya wa al'umma farin ciki. Kimanin ƙasashe 93 ne suke gudanar da bikin ranar a faɗin duniya, inda suke bayyana farin cikinsu ta hanyoyi daban-daban, inda suka haɗar da raye-raye da ziyarce-ziyarce da dai sauransu. Dr. Mai Kano, masanin zamantakewar ɗan adam daga Jami'ar Bayero da ke nan Kano, ya yi bayani akan muhimmancin ranar da kuma farin ciki ga ɗan adam.
Shi ɗan adam a ɗabi'arsa yakan so abin da zai sa shi walwala, yakan so abin da zai sa shi nutsuwa, yakan so abin da zai sa shi jin daɗi, yakan so abin da zai sa ya ji a zuciyarsa yana cikin farin ciki. To waɗannan abubuwan idan suka tattara su ke sa mutum ya yi murna ko ya farin ciki a rayuwarsa. Kuma duk lokacin da saɓanin haka ya faru, baƙin ciki kuma yakan zo ya wanzu. So dalilin manya-manyan dalilan da suke sa ɗan adam ya farin ciki sun haɗa da abun kwanciyar hankali, abun sa walwala, abun da zai sa nutsuwa, abun da zai haifar da wani abu na jin daɗi a cikin zukatan mutum a matsayinsa na ɗan adam, domin ɗabi'arsa ce haka.
Taken bikin na bana shine yin taka tsantsan a dukkanin al'amura tare da nuna godiya da yabawa.
To an gaishe ki Hauwa Kulin Majadan. Allah kuma ya dawwamar da mu a cikin farin ciki. Daga unguwar Kundila kuma wasu mutane ne da har yanzu ba a san ko su waye ba suka kutsa gidan wani mutum mara lafiya suka kuma yi masa yankan rago. Wakiliyanmu Zinnira Garba Baban Ladi tana da cikakken bayani.
Marigayin mai suna Abba, mazaunin unguwar Kundila, mai kimanin shekaru 50 a duniya, wanda yake fama da lalurar shanyewar ɓarin jiki, amma a hakan ake zargin wasu mutane da ba a san ko su waye ba suka afka masa har cikin gidansa, suka yi masa yankan rago tare da sassara wasu sassa a jikinsa. Hajiya Hauwa Abubakar ita ce mahaifiyar marigayi Abba, ta ce a ranar Asabar ɗin da ta gabata ne suka samu labari mara daɗi game da kisan gillar da aka yi wa ɗan nata.
An wo mana waya an ce mu zo, Abba ya mutu, an kashe shi, kwanansa 2.
Mun je mun same shi a cikin hakan sun kashe mana shi. Ganina da shi na ƙarshe tun da dai rashin lafiya ije duba ni.
Sadiq Sha'aibu ɗan uwa ne shaƙiƙi ga marigayin, kuma shi ne wanda ya fara zuwa kan gawar, ya nemi mahukunta da su bi haƙƙin ɗan uwan nasa.
Mun je mun tarar da shi dai an yanka shi, an masa raunuka ne, kuma abun lura a nan shine ba shi da lafiya, yana fama da larura irin ta barin jiki, saboda haka suka yi masa wannan rashin imanin. To shine kusan abin da muke neman gwamnati taimaka mana da sarkin Kano, gwamnan Kano da kuma ainihin kwamishinan 'yan sanda. Allah su yi ƙoƙari su taimaka mana a bi masa haƙƙinsa.
Hakan ne ya sa muka tuntuɓi rundunar 'yan sandan jihar Kano, inda mai magana da yawunta SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce sun samu wannan labari amma suna kan bincike.
To Allah ya tona musu asiri. Kamar yadda ta saba, ƙwararriyar malaman nan da take da nasibi wajen ƙirƙira da tsara abinci mai daɗi da gina jiki, kuma marubuciya Chef Hajiya Binta Buba Musa Saba ta sake wallafa muku wani sabon littafin mai lakabi da tsara lokutan girke-girken azumi, littafi na uku, wanda ya ƙunshi nau'ikan abinci daban-daban na gida da na ƙetare har ma da na Indiyawa. Wannan littafi ya zo da tsarin fitar da lokutan da ya kamata a tsara samar da abinci musamman ma a lokutan azumi. Littafin ya fitar da fasahar girka abincin gargajiya irin su tuwo da biski da sarrafa shinkafa a gargajiyance, baya ga tsarin nau'ikan abinci na Turawa da Indiyawa. Akwai dabarun dafa abinci yadda zai ƙunshi sinadaran gina jiki da magance cutuka. Ga dabarun sarrafa rama da zogale, ka ji kamar kana cin nama. Bangaren lemuka ma an yi tsari sosai na sarrafa 'ya'yan itatuwa don samar da lemuka masu gina jiki. Domin siye ko sari sai a ziyarci kantin Saj Stores na cikin gari ko a kira lambar waya 08092547074. To da azumi ya gabato, gidauniyar nan ta Almutasaddiqin Charity Foundation mai tallafawa marayu na kira ga jama'ar Annabi cewar a shigo domin yin sadakatar jariya. Wannan gidauniya wacce ta yi shuhura wajen tallafa marayu da sauran mabukata ta fara aikin samar da makarantar marayu zalla unguwar Kuyanta Inna, wacce za ta zama makaranta ta farko da marayu za su ringa samun ilimi kyauta. Wannan gidauniya na neman tallafin mutane domin shiga wannan sadakatar jariya, kuma kasancewar muna tunkarar azumi, ƙungiyar za ta samar da tsarin tallafa marayu da iyayensu da abincin buɗe baki.
Don haka suke roƙon bayan Allah masu niyya da a saka adashi domin ɗauka a ranar gobe kiyama. Masu niyyar taimakawa ko samar da tsarin ɗaukar nauyin marayun suna iya saka abin da ya sawwaka a asusun gidauniyar mai sunan Almutasaddiqin Charity Foundation a bankin Jaiz, lambar asusu 0010061743. Allah ya bada ikon taimakawa. Kafin mai sallama, ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Maryam Zakari, wacce ta gamu da lalura mahukuntan asibitin idanu na Makka ke neman naira 69,000 domin yi mata aiki. Sai kuma takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Jamila Khalid, wacce ita kuma ake neman naira 433,000 asibitin kashi na Dala domin yi mata aiki. Ta ce ba ta da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta Muhammad Balarabe, wanda shi kuma naira 40,000 kaɗai yake nema ciko bisa kulawa da lafiyarsa da ake yi a asibitin koyarwa na Malami Kano. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin kafatanin abokan aiki, Yusuf Alabdullah, Aminu Abdu Baka Noma da Zinnira Garba Baban Ladi. Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura domin sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.